Danna subscribe Balangi TV. Kana ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun sababbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗaura.
Shafa labari shuni. Jama'a masu sauraronmu, barkanmu da warhaka. Muna nan a ci gaba da karanta muku littafin nan mai suna A Dandawa. Littafin mawallafiya Jamila Umar Tanko, wanda Hauwa Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaru Badarawa suka aiko mana da littafin. Salamatu Bello Abdullahi ke cewa a yi sauraro lafiya. Idan masu sauraro suna biye da mu a cikin shirin da ya gabata, mun kwana ne a inda Madina ta ajiyar zuciya ta ce, "A rayuwa babu wanda ya fi mahaƙurci cin riba, babu wanda ya fi mai tawakkali nasara, haka babu wanda ya fi mai yarda da ƙaddara morewa a nan gaba. Ka sake haƙuri kuma ka tsananta addu'a." Mambela ya katse ta da cewa, "Shin zan miƙe ƙafa ne in dinga kallon gajimare? Ina jiran Kaltum ta faɗo a gabana? Ba sai na je neman ta ba, Allah zai dubi zuciyata sannan ya amsa addu'ata in nemo ta ba. Za ki raka ni ƙasarku ko ba za ki raka ni ba?" A nan muka tsaya, yau za mu ci gaba. Madina ta murmushin ƙarfin hali ta ce jishi, "Mambela, ban san Kaltum ba sai a mota, haka ban san daga inda ta ɓullo ba." Ya faɗa mata a fusace, "Amma dai ai ƙasar ku ɗaya kuma garin ku ɗaya, Kano ko? Idan muka je Kano mun yi mai wuyar ai, ni kaɗai zan iya zuwa Kano, amma ban san kowa ba, ban san ko ina ba. Idan babu ke, ina na san hanyar da zan fito daga filin jirgi ko tasha? Gara da ke aƙalla kin san garin Kano, kin san sunan unguwar su Kaltum, kin iya yaren 'yan garin yadda idan kika tambaya za a nuna miki. Ban da yare na sai Larabci nake ji, wanda kun ce ba a Larabci a Kano sai Hausa, sai kuma Turanci, ni kuma ban iya ba. Shine taimakon da zaki iya yi min a rayuwata, Madina." Ta girgiza kai ta sharce hawaye ta ce, "Mambela, ba zan yaudare ka ba, ba zan ɓoye maka ba, ko gawata ba na so a kai Kano saboda abun kunyar da jama'a suka liƙa min. Ka yi haƙuri, ba zan iya zuwa Najeriya ba har abada." Mambela ya ji tamkar ta ɗauko wuƙa ne ta kirɓa masa a ƙirjinsa. Ya dube ta duba na takaici, ya cije leɓe, hawaye na zuba a idanuwansa ya ce, "Babu wani taimako ko amfani da za ki yi min a rayuwata wanda ya wuce wannan, kuma kin ce ba za ki iya ba, alhalin kina da halin yi min hakan. Madina, ba ki da sauran amfani a wajena, ba kya ƙaunar Kaltum, ba kya ƙaunata. Ki sani duk halin da na shiga ke ce sila. Ba na son in sake ganin ki a gabana, ba na fatan mu sake zama ni da ke irin wannan, tunda ba ki da niyyar ceto rayuwata." Madina ta fashe da kuka cikin mummunan tashin hankali don jin kalaman Mambela ta ce, "Idan ka duba ɓangaren ka, ni ma sai ka duba uzurina, ka yi min uzuri, Mambela." Ya ɗaga hannu ya dakatar da ita yayin da ya nuna mata hanyar gidansu, ma'ana ta tashi ta tafi. Za ta yi magana kenan ya daka mata tsawa ya ce mata, ta yi shiru, baya buƙatar bayaninta, ta tashi kawai ta tafi. Madina ta miƙe tsam ta saka takalminta ta ce, "Ka yafe min, ka yi min afuwa." Ya ɗago da jajayen idanuwansa ya dube ta ya ce, "Madina, ba zan taɓa yafe miki ba, tunda kika raba soyayya ta da Kaltum.
Ba na ƙaunar duk wanda baya so na tare da Kaltum. Ba zan ragawa duk wanda ya raba ni da abar ƙaunata ba Kaltum. Madina ta girgiza kai ta ce, Allah yana tare da mai gaskiya, shi zai fitar da ni daga cikin wannan dabaibayin. Ta sharce hawaye ta wucewanta, kamar daga sama ta ji Mambela na kiran sunanta. Ta waiwayo a hankali ta gan shi har yanzu zaune a inda ta bar shi. Ya juya mata baya kansa a sunkuya a ƙasa ya ce, da aka ɗauki Kaltum daga nan, ina aka ce za a kai ta? Madina ta ce jirgin ƙasa suka hau suka tafi Khartoum, babban birni kenan. Ya ce, Khartoum a ina, wace unguwa? Madina ta ce ban taɓa zuwa Khartoum ba, ban san ko a ina ba ne, don haka ban tambaya ba, saboda ba shi da amfani in sani. Don an tabbatar min da zarar sun isa Khartoum ba zai wuce kwana 2 za su yi ba, za su tafi Najeriya. Don kuɗin jirginta da na 'yan rakiyar nata na hannu, an riga an turo musu daga Najeriya. Mambela ya faɗa cikin fushi, ba na son bayaninki, ya ishe ni haka, tafi kawai. Zugui-zugui ta kama hanyar gida ba tare da ta sake waiwayowa ba. Mambela ya ji takaici a ransa wanda har ya fi na kullum. Ya ji wani tsananin son Kaltum ya ƙara mamaye zuciyarsa. Ya ji ya tsani Madina. Ya ji daman a ce za a waye gari a gaggawarsa shi ya fi masa sauƙi yanzu. Ya yi kuka ya dinga ƙwala sunan Kaltum shi kaɗai a bakin teku, tamkar taɓaɓɓe, ga magariba ta yi, duhu ya bayyana. Ya tuna ranar da ya tare Kaltum a daidai inda yake zaune, ranar da ta dinga yankarsa da wuƙa, kuma a ranar ta fara sansa. Bai bar wajen ba sai da gari ya yi duhu sosai ya isa gida ransa a ɓace. Sallah kaɗai ya yi ya rufe kansa a ɗaki, ya kwanta ba don yana jin barci ba. Sai dai don kawai zuciyarsa ba za ta iya jure surutun mutane ba. Zuciyarsa ta raunana. Ji yake tamkar ta haɗu da lahani kuma kamar za ta buga. Sarki ya dinga aiki a tambaya masa, anya kuwa Mambela lafiya ya kwanta da wuri? Ta wanda yake ba sa amsa, lafiyar shi kalau, barci kawai yake ji. Talatainin dare dab da asubahi sannan barci ya ɗauke shi. Sai ya gan shi tare da Kaltum a mafarki suna hirar so da ƙauna. Farin cikinsa a mafarki baya misaltuwa. Amma da ya farka ya gan shi shi kaɗai babu Kaltum a zahiri, sai ya ji tamkar ya kurma ihu don takaici. Me yasa kika tafi kika bar ni Kaltum? Me yasa da aka zo ɗaukar ki baki rugo kin zo kin faɗa min mun tafi tare ba? Haka Mambela yake faɗa a bayyane a cikin yarensa na 'yan adandawa. Lokacin da Mambela yake neman ɗan rakiya zuwa Najeriya wajen Kaltum ɗinsa, ya nema ya rasa ba don rashin kuɗin jirgi ko guzurin da za su riƙe ba. Ita kuwa Kaltum ba ta buƙatar ɗan rakiyan da zai raka ta Bursudan wajen Mambela. Matsalar ta shine kuɗin jirgin ƙasa ne take fafutukar tarawa, abu fa ya ci tura, duk abin da take samu bai wuce ta ci abinci da shi. Sauran ta sayi omon wanki da sabulun wanka da sauransu. Idan ta ji sa'a ta samu kuɗi mai ɗan yawa ta fara tarawa, sai wani abin ya ɓullo mata wanda dole sai ta kashe, kamar sayan magani idan ba ta da lafiya, ko idan takalminta silifas ya tsitsinke dole ta sayi wani, ko idan rigunanta ko lafayinta sun yage dole ta kai a ɗinka mata. Yau idan aka ce babu mai taimakonka, ko da kuwa da lomar tuwo ce, komai za ka nemo da kanka, babu fa sauƙi a rayuwa. Kaltum tana aiki tukuru don neman abin da za ta saka a 'ya'yan hanjinta da kuma wanda za ta iya shiga jama'a ba tare da an toshe hanci ba saboda wari don datti. Ba ta hutawa, don haka ta rami ta koɗe ta yi duhu, rabanta da kitso tun a Bursudan saboda ba ta da lokaci da kuma wanda zai yi mata. Amma ita ta iya kitso har gida-gida ake kiranta tana yi ana biyanta. Watan azumi ya kama, Kaltum bata huta ba, yini take tana neman abin da za su yi buɗe baki saboda azumi. Yanzu babu masu zuwa gyaran jiki, don haka Jawahir mai lalle ta sallame su. Ta ce su daina zuwa sai a satin sallah sannan su dawo. Saboda haka suka fi mayar da hankali wajen tsintar lemo da abarba su fere wajen ruɓewan su kasa a faranti su je su sayar.
Kasancewar azumi ne, ba a cika sayan kayan miya ba akan yadda aka fi sayan kayan marmari. Sak almajirai idan ka gansu ga yunwa da ƙishin ruwan azumi, gashi sun yi na a kasuwa. Wataran su yi sa'a su sayar, wataran su yi ni suna yawo ba a saya ba. Daga an latsa sai a ga ya ruɓe a fasa saya. Daman dai masu rangwamen kuɗi ne suke sayan irin wannan. Masu kuɗi ba sa dosar na kan farantin 'yan talla sai wankakku wanda aka jera a kan tebur ko a cikin firij. Ranar da rana ta kwaɓe musu kuwa babu mai saya, idan aka sha ruwa sai su zauna su shanya abinsu, babu kuɗin cefane balle su dafa abincin buɗe baki da sahur. Don haka sai suka garzaya gidan da ake raba sadakar abinci da kwanukansu tun kafin dare ya yi abincin sadakar ya ƙare. Kunu da gurasa ko sinasir shine suke bin dogon layi ana raba musu, shi za su ci ko ba su ƙoshi ba su rage na sahur. Kaltum takan yi kuka cikin dare saboda matsananciyar rayuwar da take ciki a halin yanzu, domin a Sudan ta wuce irin wannan rayuwar ta fatarar abinci. Mambela ya ƙara musu jari, ita da Madina suna sana'arsu, kowannensu abinci ya wadace shi, sun daina bara gaba ɗaya. A satin da azumi zai ƙare, satin sallah kenan, a lokacin watan cinikin Jawahir mai lalle ya buɗe, ake tururuwa zuwa gyaran jiki da gyaran kai saboda kwalliyar sallah. A wannan satin ne su Kaltum suka haura gidan Jawahir, har kwana suke suna aiki saboda jama'a. Dogon layi babu masaka tsinke tsakar gidan saboda mata. A lokacin kuɗi ya yi ta shigo musu baja-baja duk da Jawahir ce mai amshewa. Ƙalilan ɗin da take gutsura musu suna murna su karɓa. Wasa-wasa kuwa suka tara kuɗi mai yawan gaske. Ana jibi sallah, Fatima ta shawarci Kaltum su je kasuwa su siyo lafaya da takalmi mai kyau su yi kwalliyar sallah da shi. Kaltum ta ce ita tara kuɗinta take yi kawai, abin da za ta saya da shi daban, ba za ta yi kwalliyar sallah ba. Fatsima ta yi ta tambayar ta me za ta yi da kuɗi har za ta ƙi sayan sutura da sallah wacce ko almajirai suna wanka su canza kaya, balle su da suka samu kuɗi mai daman gaske. Kaltum ta ƙi faɗa mata kuma ta ƙi siya. Fatsima ta shiga kasuwa ta sayayyar sallan ta tsaf har da sarƙa da 'yan kunne baya ga lafaya da takalmi. Sauran kuma ta je kasuwar da ake sayar da waya tafi da gidanka. Tsohuwar waya gwabjejiya wacce aka daina yayinta, ta saya ta makala sim card ɗinta yadda za ta dinga jin daɗin waya da Musa saurayinta da take matuƙar son shi da ƙaunar shi. Shi ma a kasuwar yake dako. Su ne suke sauke kwandunan kayan miya daga mota zuwa cikin kasuwa. Ranar sallah kowa ya caɓa ado cas gwanin ban sha'awa. Duk wanda ya ga Fatsima sai ya yi mamakinta kamar ba Fatsimar jiya ba. Mai ɓarkakkiyar riga da kanannaɗaɗɗiyar lafaya saboda rashin guga, kanta duk gunji, yau kuwa ta yi tsab, bakinta har sheƙin a dangwaliya ba yake yi. Zanen fuskanta wato bille uku ukun bakinta sun yi raɗau saboda jar hoda da tarangaɗa. Ta damɓara baƙi a bakinta da girarta, kai ka ce taɓarya ce masayin kwallin. Ta fito ƙwas-ƙwas daga ɗakinsu ta leƙo ɗakin su Kaltum. Jama'ar gidansu suka yi ta mamakin kyawun da ta yi yau, suna tunanin inda ta samu kuɗi haka. Fatsima ta dubi Kaltum ta girgiza kai don takaicin ƙin ɗaukar shawararta da ta ƙi. Da tuni sun yi anko yayin da Kaltum ta fito daga wanka tana shiryawa a tsaye a kan buhun kayanta. Tsomfin riga da siket ta saka burguza-burguza, sai ta ɗauko lafayanta koriya, ita ce mai rangwamen tsufa a cikin kayanta. Duk da ta wanke shi tas, ta yi mishi karin guga tana kwana a kansu. Kallo ɗaya za ka yi musu ka tabbatar kayan tsofaffi ne, don haka ba ta yi kyau sosai ba. Surutu da gori babu wanda Fatsima ba ta yi wa Kaltum ba a kan taurin kan da ta yi na ƙin yarda da shawararta. Kaltum ba ta damu ba abinta, shirinta take yi kawai. Ta linke dukkanin kayanta ta cusa a buhunta, ta haɗa bakin buhun ta ɗaure guri guda, sannan ta ce da Fatsima, Zo mu je waje in faɗa miki wata magana, kin ji? Suka fito ƙofar gida suka tsaya, Kaltum ta dubi fuskar Fatsima ta ga yadda ta wuri-wuri tana son ta ji labari, sai ta tuntsire da dariya ta ce, Fatsima, yau zan tashi daga garin nan, zan ƙaura garinmu wato Bursudan, na fi son can inda na saba. Fatsima ce sororo tana duban Kaltum da alama bata ji daɗin maganar ba. Can ta nisa ta ce, Kaltum, me zai hana ki ki yi haƙuri, mu yi zaman mu a nan. Ni in auri Musa ke kuma ki auri Abbas tunda yana son ki. Bursudan ɗin fa ƙauye ne, babu wutar lantarki balle famfo. Bara fa kuke yi, babu sana'o'i irin garin nan. Kaltum ta girgiza kai ta ce, yanzu Bursudan ta zama birni duk da babu wuta da ruwa. Abinci ya wadata, kowa yana sana'arsa ba ma bara, ni dai na fi son can ɗin. Kaltum ta kama hannun Fatsima ta ce, zo mu je bayan ɗakinmu, sai in miƙo miki buhun kayana ta wundan baya, kada 'yan gidanmu su ganni da kaya su hana ni tafiya. Don Allah kada ki faɗa wa kowa sai bayan na tafi, saboda sai a kira malam ya ce ba zan tafi ba. Fatsima ta zagaya bayan gida, Kaltum ta miƙa mata buhu, sannan ta yi sanda ta fito a hankali, ta ci sa'a kuwa babu wanda ya zargi wani abu har ta fito. Ita da Fatsima ne suke tafiya a hanya. Kaltum tana te mata hira, yayin da Fatsima take sauraron ta bata amsa mata ba saboda takaicin tafiyar nan da Kaltum za ta yi. Kaltum ta dafa kafaɗarta ta ce, ki kwantar da hankalinki, zan dinga kawo miki ziyara akai-akai, ko kina so ki bi ni, idan na je in dawo in ɗauke ki, mu je can mu zauna. Fatsima ta girgiza kai ta ce, ba zan iya zama da waɗannan mutanen naku ba na adandawa. Kaltum ta harare ta ta ce, adandawan ba mutane ne a cikinsa ba, ko ba musulmai ba ne? Fatsima ta ce, adandawa sai ke, ni ko sai adan birni. Suka yi dariya dukkaninsu. Kaltum ta ce, don baki san ko su waye adandawa ba ne kike faɗar haka. Musulman cikinsu suna da kirki, kyauta, sadaka, zakka, sallah, azumi da tausayi. Suna da ilimin addini, masu kuɗi ne kuma kyawawa, hancinsu zuit. Fatsima ta ce, tunda kina son Mambila fa, ai dole ki faɗi haka, ni kuwa ba na son adandawa. Kaltum ta ce, ashe ba kya sona, tunda ni ina son adandawa. A ƙabilu daga Hausa sai 'yan adandawa na fi so a rayuwata. Fatsima ta ce, ina son ki tunda ke Bahaushiya ce, amma fa ba na son adandawa. Gashi nan kuwa sun janye ki, za ki koma wajensu. Duk abin da na faɗa miki kin ƙi ji, sai kin tafi ɗin ko? Suka isa tashar da ƙafarsu, duk da cewa da nisa ba su damu ba, sun saba da tafiyar ƙafa, ba su jin wahalar ta kwata-kwata. Suka yi ta jira har la'asar, jirgi kuwa sai bayan magariba zai tashi. Kaltum ta umarci Fatsima ta zauna a cikin wata rumfa wacce aka tanadar don zaman matafiya. Ga su nan reras a zazzaune suna jiran jirgi. Za ta je ta yi fitsari, idan ta gama za ta je wajen ma'aikatan jirgin ta tambaye su adadin kuɗin tikiti da yadda ake siyan sa. Fatsima ta zauna da buhun kaya a gabanta tana duban Kaltum har ta yi nisa ta daina hango ta gaba ɗaya. Ta daɗe ba ta dawo ba, sannan ta dawo daga baya. Tana zuwa Fatsima ta miƙe tsaye ta ce, gida zan tafi saboda tafiyar mai nisa ce, kada dare ya mun. Kaltum ta yi ta yi su sake zama su yi ‘yar hira, amma Fatsima ta ƙi, ta ce gara ta tafi. Ta yi wa Kaltum fatan Allah ya kiyaye hanya, ta juya ta tafiyarta. Kaltum ta ƙuri sai ita kaɗai ta ci gaba da duban masu wucewa, kowa da ɗan uwansa yana hira. Amma bata damu ba, zama kaɗan ne ya rage a shiga jirgi tunda magaribar ta kusa. Farin ciki marar misaltuwa ne ya bayyana a zuciyarta. Yahudo ya fito zuwa fuskarta, musamman da jirgi ya iso aka fara bin dogon layi don yankar tikiti. Kaltum cike da fara'a ta buɗe bakin buhunta don ɗauko ƙullin ledar da ta ɗaure kuɗinta a ciki. Za ta je ita ma ta bi layi ta yanki nata tikitin. Idan ta tuna jirgi za ta shiga yanzu zuwa Bursudan. Tana wayar gari kuma za ta ganta a kusa da Madina da Mambela. Sai ta ji farin ciki ya lulluɓe ta. Ji take yi tamkar ta rufe ido ta buɗe idanuwanta ta ganta a Bursudan. Ta kasa kwatanto irin farin cikin da su Mambela za su ji idan suka ganta. Tana saka hannunta cikin kowane saƙo, lungu da kusurwan buhun kayanta.
Ta ji har yanzu bata jiyo 'yar ledan kuɗinta ba. Nan da nan ta fara zazzakulo tsummo karan ciki da sauri, tana zazzagewa, tana ajiyewa a ƙasa, har buhun ya zama wayan babu komai, amma babu ledar kuɗin nan. Don haka hankalinta ya tashi matuƙa. Ta sake bin kowane zani ta ɗaga ɗaya bayan ɗaya, ko kuɗin ya makale ne a jiki, amma shiru kake ji bai faɗo ba. Ta sake wargaje kayanta a ƙasa, kowane siket da riga, zani da lafaya sai da ta shimfiɗa shi a ƙasa. Sanka-sanka babu ledar kuɗinta. Sai ta rushe da kuka na takaici yayin da jama'a suka tabbatar babu lafiya, tabbas akwai matsala. Aka taru ana tambayar ta, bayani take yi cikin gigita da ɗimbin damuwa. Wasu sun yarda ita sun kuma tausaya mata, wasu kuwa bayananta ya yi musu kama da tatsuniyar gizo da ƙoƙi. Zuƙi ta mallace kawai, domin sun saba ganin irin waɗannan mutanen, waɗanda da zarar talauci ya ishe su sai su zo tasha suna ihu suna neman taimakon kuɗin mota, su ce nasu ya faɗi ne. Idan aka haɗa musu taimakon kuɗin sai su zame su gudu. Daman ba motar za su hau ba, don fara ce kawai. Wake ɗaya shine ke ɓata gari, in ji masu iya magana. Sun shafa wa masu gaskiya kamar yadda suka shafa wa Kaltum. Kowa ya kalle ta sai ya watsar ya wuce abinsa. Ma'ana sun saba ganin irinsu tuntuni. Kuka take yi haikan, bayani take yi bilhaƙi da gaskiya, roƙon taimako take tun ƙarfinta, amma da ƙyar ta samu jin 11. Ta garzaya bakin wundan mai sayar da tikitin cikin kuka ta masa bayani game da fayyace masa abin da take nema a gare shi. Ta ce tana so ya taimaka mata, ya ba ta tikiti ta tafi Bursudan wajen 'yan uwanta, ba ta da kowa a nan garin, an sace mata kuɗin takarkaf. Sai yanzu nema jama'a suka taimaka mata da jin 11. Ya taimaka ya karɓi abin da take da shi, idan jirgin nan ya tafi ya barta bata san inda za ta yi ba. Wani takaici ya rufe shi. Tikitin jin 250 ne zai bata a jin 11. Kallon tara saura kwata ya yi mata, don haka ba sai ya yi mata magana ba, za ta san abin da yake cikin ransa. Cikin fargaba ta sharce hawaye ta sake neman wata alfarman cewa to ya ba ta rancen tikitin, suna isa Sudan ya sa wani ya bi ta gidansu ta karɓo kuɗinsa ta basu. Cikin wata daƙilalliyar murya ya faɗa cike da takaici, "Ke, matsa min daga jikin wundan, kada ki sake dawowa. Kika sake leƙowa kika min zancen banza sai na sa 'yan sandancin sun kama ki. Ka ji mahaukaciyar yarinya. Tikitin gwamnati ne zan baki bashi?" Sumsum Kaltum ta yi ta bar jikin wundansa ba tare da ta sake ce masa komai ba, daman ita ma tsautsayi ne ya sa ta tambaye shi, don daga ganin bakar fuskan nan tasa bakin kirin da jajayen idanuwa ta san ba zai yi mutunci ba. Ga wani tulelen ciki da ƙiba da ƙyar yake juyawa. Kumatun nan kamar ka sa tsinke ka huda ya ce tush, haka yake kamar katuwar balo ɗin da aka cika da iska. Sai ta daina kuka ta share hawayen da ya mata face-face a fuska. Ba ta da sauran dubara ko tunani, ba ta da sauran wani tunani kuma ta cire burinta da te ƙudiri. Sai ta je wajen kayanta da ta watsar a ƙasa, tana haɗawa tana ninkewa tana zirawa cikin buhu, jikinta ya yi sanyi ƙalau. Da ta gama ninke kayan sai ta koma gefe jikin wani dakali ta jingina da buhunta a gefe tana duban jama'ar da Allah ya musu rahama waɗanda ya yalwata su da kuɗin sayan tikiti, sai yanka suke suna shiga cikin jirgi. Dukan uku uku zuciyarta take yi tamkar za ta fasa ƙirjinta ta fito waje, yayin da take jin wani irin takaici yana ƙoƙarin ya kayar da ita ƙasa. Kuka ya ƙi zuwa saboda abin ya fi ƙarfin kukan ma. Idan tashin hankali ya afku aka yi hawaye, to akwai rangwamen masifa, amma idan masifa ta masifa, kuka ma ta kansa yake yi, abin ya fi ƙarfinsa. Nasihar Madina ta tuna wacce a koda yaushe take shawartanta da ta yawaita addu'a tana neman tsari daga masifin rayuwa, wanda ko Allah ya aiko maka da masifar za ta zo maka da sauƙi kuma da maganinta. Ta shawarce ta da ta yawaita karanta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ko da yaushe, musamman sanda wani abu na ƙi ya faru da kai.
Nan da nan Kaltum ta cafko kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'una a harshenta. Tana faɗa tana sake maimaitawa. Sai ta fara jin wannan ƙululin da ya shaƙe ta a wuya ya fara lafawa. Bugun zuciyarta da yake yi tana sassautawa. Tana ji tana gani jirgi ya cika ya tashi ya tafi ya barta. Yayin da kuka yake ce mata, tana yi tana nana ta kalmar inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Ta daɗe zaune a nan har ƙarfe 11 dare, sai da wani ɗan sanda ya zagayo ya sake zagayowa, ya tabbatar ba ta da niyyar tashi daga wajen nan, sannan ya tsaya ya tambaye ta, lafiya take zaune har yanzu a nan? Cikin kuka ta masa bayani, ya ce, to ai gara ki tashi ki koma inda kika fito, saboda zamanki a nan bai dace ba kwata-kwata, ga dare ya fara nausawa. Gara ki koma, idan kika sake tara wani kuɗin zai fi miki sauƙi, sai ki dawo ki yanki tikitin bakinki alaikum, don babu wanda zai dunkule wannan maƙudan kuɗin ya baki, kowa ta kansa yake yi. Kaltum ta miƙe ta ɗora buhunta a ka tana zubar da hawaye. Tafiya take amma da ƙyar take jefa ƙafarta. Ta isa gida zuciyarta tamkar ta fashe. Ta ci sa'a kuwa duk yawanci an kwanta saboda gajiyar yawon sallah. Ta saɗaɗa ta shiga ɗakinsu ta ajiye kayanta a lungu ta sallah ta ƙudindine a lungu. Yayin da duk sanda ta rintse ido sai ta hango Madina da Mambela, sai ta fashe da kuka. Washe gari da sassafe Kaltum ta ci karo da 'yan gidan a lokacin da ta fito daga banɗaki za ta yi alolar sallar asubahi. Mamaki marar misaltuwa za ka gani a fuskokinsu, musamman ma dai ƙawarta Fatsima. La, Kaltum, baki tafi ba dama? Me yasa baki tafi ba? Amsa ta gagari bakin Kaltum, sai ta shiru tana tunanin abin da za ta faɗa. Sai can ta ɗan yi murmushin ƙarfin hali ta ce, fasawa ne, ai tun jiya da daddare ma na dawo. Kika fasa? Me yasa kika fasa? To ma sauraron mu, sai ku biyo mu a shiri na gaba domin jin yadda rayuwar Kaltum zai ci gaba da kasancewa a wannan gida. A madadin mawallafiyar wannan littafi Jamila Umar Tanko, sai waɗanda suka aiko mana da littafin Hawwawu Aliyu Alasan tare da Saudat Ahmad da ke Kwaro Badarawa. Abba Ibrahim shine mai kula da shirin. Salamatu Bello Abdullahi ke yi muku fatan alkhairi.